Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Tare da sallama masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kana sannunmu da haɗuwa cikin wani sabon shiri na Kowanne Gauta, wanda yake tafa da ra'ayi na 'yan siyasa kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa sashi na 39 ya tanadi ba tare da ƙetare iyaka ba. Sunana Adamu Suleiman Muhammad, a wannan lokaci da zamu gabatar da shirin da taimakon abokin aiki
Abdullahi Lawal Alhatu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Sai a biyo mu domin jin shirin yadda zai kasance. Abdullahi, barka da wannan lokaci.
Adamu, da fatan an yi sallah lafiya.
Lafiya lauya, gwagwarmaya.
Alhamdulillah, ya damuna?
To, damuna ga ta nan ana ta shan ruwa.
To Allah ya bamu mai albarka.
Amin. Kai tsaye ina ga mu yayi labulan shirin da batun da yawa daga cikin al'ummar Najeriya suka kwana cikin farin ciki da jin daɗi na daɗa tabbatarwa ƙananan hukumomi 'yancin cin gashin kansu kamar yadda doka ta tanadi.
Kwarai da gaske, wannan batu ya biyo bayan hukuncin da Kotun Ƙolin Najeriya ta yanke a jiya, bayan da gwamnatin tarayya ta shigar da ƙara gabanta inda take ƙalubalantar gwamnonin jihohi 36 kan daƙilewa su ƙananan hukumomin 'yancinsu.
Ka san wannan batu tsawon lokaci aka yi ta kai ruwa ranar da ɗauki ba daɗi. Sai a jiya ita kotun ta daɗa tabbatar da wancan 'yanci nasu, wanda ana ganin wannan rashin samun 'yancin ko kuma tauyewar da su gwamnoni suke yi kamar shine yake kawo na ƙasu da mai da ƙasar baya, musamman ta fuskar yadda ƙananan hukumomi suke kasancewa a daidai wannan lokaci.
To sai dai bayan yanke hukuncin, mutane kuma da yawa su hukuncin mabambantan fassara daga kowa daga nasa ɓangaren da kuma yadda ya fahimci abin. Akan wannan batu ne muka ji ta bakin wato sanata mai wakiltar yankin Kano ta Kudu, Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila.
Matsayinsu na 'yan doka da suka fara wannan gwagwarmayar tabbatar da ƙananan hukumomi 'yancin gashin kansu, akwai wasu abubuwa da ya kamata a sani da ke tabbatar da cewar ba ƙaramin nasara ba ne ba samun wannan lamari.
Ta fuskar wajen magance irin shakar da gwamnonin suke yi wa su ƙananan hukumomin. Bari mu ji daga gare shi.
In gwamna ya gaya maka baya jin daɗi ko baya so a yi wannan abin, sai dai idan yana kai yake ganin kuma har abada ba zai sauka ba. Amma duk gwamnan da ya sauka zaka ga yana goyon bayan wannan matsaya. Sanda muka yi kudurin mu, ba tsofin gwamnoni ne da yawa duk a majalisar suka miƙe suka yi maganganu ba, suka faɗa amfanin al'amarin? Na biyu, waccan matsalar da aka samu na wancan lokacin ya sha bamban da na wannan lokacin. A hikima muka sa a cikin wannan, domin ka ce kundin gyaran tsarin mulki zaka gyara wasu sassa wanda za su sa a yi zaɓe ko a cire joint account, abin ba zai yi nasara ba. Duk da dai gashi gaskiya ne. Me yasa ba zai yi nasara ba? Za a haɗo da gwamnoni. Yanzu ko da muka yi kira ga shugaban ƙasar ya ƙudiri niyyar hakan, suka duba da ƙwararru, suka ga abin da za su fara yi, su fara samar musu da 'yancin karɓar kuɗaɗensu, wanda wannan ba ƙaramin nasara aka samu ba. Wasu suna maganar ai har yanzu akwai maganar joint account. Ina ganin ba su karanta hukuncin sosai ba, ko kuma ba su fahimci abin da joint account yake nufi ba. Joint account ba ca i gwamna ya taɓa kuɗin ƙaramar hukuma ba. Ca aka yi wanda aka turo daga Abuja da shi kuma tasa wadda zai turawa wannan karamar hukumar, a haɗa su a raba a turawa ƙananan hukumomin. Ba wai a ɗauki kuɗin karamar hukumar A a kai shi B ba. Dole in za a yi wannan sai da yardar majalisar karamar hukuma ta yi, majalisar jiha ta yi. Amma yanzu wannan abu da aka yi, za a tura kuɗin kai tsaye asusun ƙananan hukumomi 774. Kaga
Ba wai ga iya Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, sanatan Kano ta Kudu ba, akwai waɗanda sun shugabanci ƙananan hukumomi waɗanda su ma suka bi wannan sahu na nuna farin cikinsu da murna. Kamar yadda muka ji Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso, wanda ya kasance tsohon shugaban ƙaramar hukumar Madobi, yana miƙa godiyarsu ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kan wannan dama da aka samu.
Dole mu yaba shugaban ƙasa domin wannan abu da aka yi na bada kuɗaɗe ga ƙananan hukumomi kai tsaye zai rage raɗaɗi da duk wani abu da ake ciki na damuwa, talauci da sauran abubuwa. Za a samu rago kashi 70 daga cikin 100, domin lokacin da nake shugaban ƙaramar hukuma miliyan 30 nake karɓa, kuma albashi na miliyan 9 da miliyan 20 muke wa al'umma ƙaramar hukuma ta Madobi. Yanzu kuɗin nan sun ninka, sun kai sama da miliyan 100, kuma an ce miliyan 40 ake bayarwa albashi. Kaga miliyan 60 in ma an Tabbatar da wannan 40 ɗin, to kaga miliyan 60 ko 70 ko 80 za a yi wa mutanen Madobi aiki. Saboda haka za a samu sauƙi, al'umma za su rabauta, za a amfana. Muna yaba shugaban ƙasa, ko mu za mu sa ido akan ƙananan hukumominmu mu ga cewar abin da aka ba su an yi aiki a kansa. Kamar yanzu an ɗebo sama da biliyan 15 kuɗin ƙananan hukumomi 44 ana gada, wanda ba daidai ba ne.
Wannan murna da tsofaffin shugabannin ƙananan hukumomi suke bata tsaya ga Honorable Musa Ilyas Kwankwaso ba.
Akwai na ko ina ma suna yi.
Kwarai da gaske, shi kansa Honorable Sale Yahaya Taki, tsohon shugaban ƙaramar hukumar Kazaure a jihar Jigawa, mun jiyo shi yana bayyana wato yadda ya kwanan farin ciki da jin wannan hukuncin kotun koli ta tabbatar akan ƙananan hukumomi.
Gwamnati sai ta yi tunani, don an ba lokacin gamancin gashin kanta na kuɗi, wallahi an hanyar kashe maciji ne ba a sare kanshi ba. Domin in dai gwamnoni za su yi zaɓe, to wallahi yaran su za su ɗora da 'ya'yansu a kai, kuma duk shawarar da suka ɗora musu ita za su yi. A zo a yi ta facaka, a yi ta alfa kafura, shugabanni ba za a samu na kirki ba a lokal government ɗin, a yi ta wandaka, a ta gudun jama'a, a yi ta zalunta su, ba a koma gidan jiya, abin bai tasiri ba. Saboda haka babban magana ita ce a ɗauke zaɓe daga wannan gwamnoni na local government, a an shi a mai da shi na INEC. INEC ta ƙasa ta yi zaɓe, talakawa su fito su zaɓi wanda suke so, suka san shi, ya san su. Ku talakawa, ina ƙara gaya muku, daman duk laifin ku ne. Duk wannan shugabannin da ake ciki yanzu marasa kirki ma suke ta ba ku zafi, suke ta soya ku kamar waina a cikin tanda, ake ta ƙona ku, gashi nan kuna ƙonuwa. To duk harka ce ta zaɓe kuke zaɓa su, a ba ku ihsani ranar zaɓe ku zaɓe su, bakin ciki shiga ciki banda san wancan kuma ya dace kama jam'iyya a riƙe, in ba dan jam'iyya ta ba kuma dan jam'iyyar taka na ba zai iya ba, kuma jam'iyya alama ce. Saboda ina kira ga talakawa, fidda bakin ciki da hasada da san rai, ku fito ku zaɓi shugabanninku wanda kuka yarda da shi.
Honorable Sale Yahaya Taki, tsohon shugaban karamar hukumar Kazauren jihar Jigawa, ba wai ga iyasu ba Abdullahi. A gefe guda akwai su ma 'yan siyasa da suka bi wancan sahu na nuna farin cikin su. Ka san wannan ta sanya da jin wannan mataki tuni wasu sun fara dukan ƙirji, suna ganin lokaci fa yayi fa da za su fito su ma su nuna tasu bajintar ko su ba da tasu gudunmuwar fuskar tsayawa neman takara a ƙananan hukumomi ko kuma mataki na mazaɓu.
Kamar yadda muka ji Sani Lawan Jingau yana faɗan bayan hukuncin da kotun ƙolin ta tabbatar da kan ƙananan hukumomi, to ya zo yin kira ga wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar ta APC a nan Kano da lokaci yayi da za su fito su nemi kujeru na ƙananan hukumomi domin su gwada kwanjinsu.
Irin tiritiri da kuma irin gudunmuwa da Alhaji Ibrahim Mu'azzam Mabo kake baiwa karamar hukumar Gwale da jihar Kano gaba ɗaya, ta ba da jari, ta ɗaukar nauyin ɗalibai da kuma duk abubuwan da ke na taimakawa mabukata. Yasa yanzu wannan damar da aka samu na tabbatar cewa za a yi zaɓe kuma an tone dukkanin binnan da tsohon Madugu yayi, yasa al'ummar karamar hukumar Gwale suke cike da murna da farin ciki, domin kai ne ɗaɗe tulo wankake wanda ake ganin aka yi maka an saka alheri da alheri. Za mu fito da kai takarar shugaban karamar hukumar Gwale, za kuma mu tsaya tare da kai, duk wanda yake tare da mu ya zauna tare da kai, domin ka hidimta wa jam'iyya, ka hidimta wa al'umma, ka yi yau, ka yi gobe, kawai manya, kawai yara. Wannan abin da ka yi sa da ƙarfin ikon Allah kai ne zababben shugaban karamar hukumar Gwale a wannan zaɓe da za a yi.
Ma me zai hana ba ka ƙyale su 'yan karamar hukumar Gwalen ji su sun zo sun ɓara ba, maimakon ka ara bakin suka ce musu albasa?
Ko dai ni dan karamar hukumar Gwale ne, amma an ka ɗauki karamar hukumar Gwale ka tafi karamar hukumar Birni, akwai Honorable Yahaya na shi dan auta, wannan mutumin da shi zamu sa a gaba, tunda shi lakanin sama kowa naka. Idan ka tafi karamar hukumar Albasu, akwai Alhaji Yaya Musa Yawurma, waɗanda yake su ne suka riƙe jam'iyyar APC suka yi mata hidima. In ka tafi karamar hukumar Madobi, akwai Nasir Ahmad Gora. Waɗannan mutanen da waɗansu ma da zamu zo da su, babu dalilin da zai sa jam'iyyar mu tana da farin jini irin su Alhaji Mu'azzam Mabu sun taimaki mutane ko mu ƙyalta haka, mu masu saka alheri da alheri ne.
Sani Lawan Jingau daga jam'iyyar APC, babbar mai hamayya a nan jihar Kano. Mu da cikin gidan jam'iyyar PDP, Abdullahi, wadda take babbar mai hamayya. Kuma mu ɗauki kalaman Aminu Gurgu Mai Fulo.
Na gidan Sardaunan Kano.
Sai dai shi kasan ra'ayin nasa ya sha bamban da irin na Sani Lawan Jingau.
Sosai kuwa.
Kasan ca yake cewa ko kuma kallon da yake wannan matakai da gwamnatin jam'iyyar APC take ɗauka a daidai wannan lokaci na batun buɗe boda da kuma wannan batun tabbatar da ci gaban cin gashin kan ƙananan hukumomi, ya ce fa duk wani abu ne fa da aka zo da shi a lulluɓe.
Wato domin a kautar da hankulan al'umma daga kan irin ukubar da gwamnatin take jefa al'umma a ciki.
Wannan shure-shuren da gwamnatin jam'iyyar APC take, ina tabbatar maka ba zai haifar mata da ɗa mai idanu ba 2027, domin sai ya kai ta ƙasa warwan. Bi misali akan rigimar nan da ta ɗauko na magana akan auren jinsi, yanzu shine za ta ɗauke hankalinku wai cewar an buɗe boda. Buɗe bodan nan propaganda ce, an mai da rayuwar ku rayuwa kamar rayuwar dabbobi. Ina za ka abinci, daga ina kake abinci? Sannan kuma suna magana wai kotu ta yanke hukunci akan autonomy. Duk wani gwamna, ina tabbatar ma gwamnatin tarayya za ta tura masa kuɗaɗen sa suru. Wannan abu ya danganta da gwamnan da yake kai, ba sai kotu ta yi wannan abun ba. Dubi misali, Dakta Malam Ibrahim Shekarau a faɗin Najeriya shine ya tabbatar da wannan adalcin na biyo local gamman kuɗaɗen su. Kuma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shine ya tabbatar wa da duk wani gwamna a Najeriya na wawure kuɗaɗen local gamman 44. Saboda haka adalci ya danganta da wannan gwamnan da yake kai, domin ba mutane kuɗaɗensu su yi tarassafi da abin da suka so.
Da yake kaga Aminu Gurgu Mai Fulo ya taɓo batun da ya shafi buɗe boda. Akwai Abubakar Abdullahi Kanabaro.
Ƙwarai da gaske, ɗan siyasa kuma ɗan kasuwa a jihar Kano ba.
Ya ce matakin da gwamnatin tarayya ta ɗauka na bayar da umarnin buɗe boda ta kan iyakokin ƙasa da cire haraji domin a shigo da kayayyakin abinci, nufin hakan zai samar da sauƙi ga tsananin da al'umma suke ciki.
Gwamnatin tarayya wannan tsari da ta so da shi na buɗe a ba da dama a shigo da kayan abinci, to hakika ta yi abu mai kyau. Abin da aka yi guda biyu wanda shi ya faranta mana da shi ne maganar cire wannan duty da aka ce free zaka kaka. Shi wannan duty yana ɗaukan kusan kaso 30 na adadin wannan kuɗin. Saboda haka idan aka cire wannan dutin, dalar nan ko 2,000 za a siyo ta, to in Allah ya yarda sai an zo kayan nan ya yi sauƙi. Abu na biyu, kayayyaki mutane da suke sara kaya su je su damfare a tattuka su rinka sarrafawa kamar shan sheren nan, akwai mutanen da ba masu da kamfanoni suke siya su ɓoye su rinka sayarwa da kamfanoni a hankali a hankali. To yanzu jakara ta barke, za a danno da kaya ta kowane ɓangare. Wannan abin da kake gani, hakika za a samu sauƙin rayuwa, sai dai me mutane sai sun ɗan ƙara haƙuri kaɗan, saboda yanzu za a bazama nemo kayan.
A wannan daga ɓangaren ku na 'yan kasuwa kake magana, su kuma manoma suna ganin wannan buɗe bodar ya zama wato kamar wani ƙalubale ne ga masu noman shinkafa da sarrafa ta a cikin gida.
Me suke nomawa? Shekara 9 yau kenan tun daga lokacin Buhari zuwa yanzu sun kasa ci da ƙasar nan, kuma idan za a ba su dama ba za su iya ci da ƙasar nan ba, duk da dai su ma akwai matsalolin da suke damun su.
To a yayin da Abubakar Abdullahi Kana Baro ke ganin cewa wannan nasara ce, shi ko da masu Ɗorayi a matsayinsu na 'ya'yan jam'iyyar APC kadangaren bakin tulu ba sa maraba da wannan mataki fa na buɗe boda da gwamnatin tarayyar ta ɗauka, domin a ganin su abu ne da ba zai haifar da ɗa mai ido.
To bari mu ji shi.
Wannan tsarin na jam'iyyar mu ta APC, muna tabbatar maka da cewa tsarin da ta ɗauko a Najeriya ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Yanzu kun ce kun buɗe boda tsawon wata 6, ku fito ku gaya al'ummar Najeriya da dala za a sai kayan nan ko kuma da naira. Yanzu a sashen da ake yi, idan aka ce za a sai kayan nan da dala, buhun shinkafa zai kama kusan naira 150,000. Wannan tsarin da APC ta zo da shi ba zai haifar da ɗa mai ido ba 2027. Dole mu gode wa Abdulrahman Kawu Sumaila bisa yanda kake jajircewa, kake kai kudure-kudure masu kyau. Mai girma Sanata Barau Jibrin yake goya maka baya. Dama mun gaya mutanen Kano, duk mutumin da yake ƙoƙarin cewa ya haɗa tsakanin Barau Jibrin da Kawu Sumaila da Rufa'i Sani Hanga rigima, sai dai ku ci kunya. Mu magana muke, mu yan jam'iyyar APC ne, amma idan ta yi kuskure wallahi sai mun faɗa a matsayin mu na yan kadangaren bakin tulu. Idan ta dai zaka ji daga gare mu yanda APC ta gallaza al'umma arewacin Najeriya 2027, mai ƙarya kare Tinubu a rediyo ba zai yiwu ba, dan talaka bai ga komai ba a mulkin.
To da kalaman na Badamasi Ɗorayi Abdullahi, ina ga bari mu shigo nan jihar Kano gadan-gadan tsayawa a cikin gidan jam'iyyar ta APC. Inda za mu ɗauki kalaman Umar Mai Rice wanda yake cewa zama dole a siyaba wa ƙoƙarin da gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf yake yi, musamman na kyautatawa Kanawa a duk da irin halin kunci da jam'iyyar ta APC ta jefa al'umma a ciki.
Har ya bada misali ga irin shugabancin da aka tabbatar a kasuwar waya ta Farm Center.
Ga yadda mata da matasa ake lugude da kiɗan ƙwarya, duk da irin wannan tsananin kunci da bakin ciki da jam'iyyar mu ta APC ta jefa al'umma. To yau ta Farm Center kaga yadda ake murna, kai ka ce Tinubu ne ma ya da tallafin mai, sakamakon Abba Kabiru Yusuf ya mai da ƙwarya gurbinta, an ɗauko Umar Isyaku dan Fulani an ba shugaban kasuwar waya ta Farm Center. Wannan abu da Abba.
Bai mu ma a matsayin mu na 'yan jam'iyyar APC wadda take azabtar da 'yan Najeriya, muna yabawa da wannan tsari da Abba kai ka kawo mana Umar Isiyaku Dan
Shi na kai me yayi aka cire shi?
Ai dama ba shi aka yi wata 5 ya gabatar da zaɓe, kuma bai yi ba, lokaci suka zo suka sa Umar Isiyaku Dan Fulani. Wannan tsari da Abba Kabiru Yusuf ya zo da 'yan kasuwar waya na dawo da Umar Isiyaku shine cikakke soyayya da al'ummar jihar Kano, sabanin gwamnatin mu ta Ganduje. Mun yi gobara kasuwar mu sai da ta babbake sama da kayan biliyan 10, amma majalisa ta turo Sanata Barau da faɗaɗɗen Sanata Kabiru Gai suka zo mana jaje, su ma dan rainin hankali suka ɗau naira miliyan 2 wai suka ba mu gudunmuwa. Ganduje ya sa hannu ya karɓe kuɗin na kiyo maka tau, har izuwa yau ya ƙi ya gaya mana ina ya kai adashi izuba mana. Da tun Abba Kabiru Yusuf ta da Umar Isyaku Dan Fulani da ni muka yi ta rigima, Kwankwaso izo igina mana rumfuna 100 kasuwar waya, yau Shekarau ne igina ta. Amma ina gaya maka, jam'iyyar mu ta APC lokacin muna tare da Ganduje ba yadda bumi ba, daidai da tsinken sakace mutumin na kasa kaiwa Ba mu rabu da Ganduje ba, muna APC har sai mun kore shi daga jam'iyya, mu gyara jam'iyyar.
Kun rabu da Gandujan ne? Shine shugabanta.
Shugaba na endorsement zaɓar sa aka yi.
Umar Merais daga jam'iyyar APC a yankin ƙaramar hukumar Tarauni.
Adamu, har yanzu dai a cikin gidan jam'iyyar APC, bari mu saurari kalaman Sale Kala Kawo, wanda shi kuma tuni ya zo yi ga mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, kan wani batu da ya tun bayan samun nasararsa a kotun koli, inda yake cewa zai kafa kwamitin dattawa wanda ya ƙunshi tsofaffin gwamnoni na jihar Kano. Wai ko ina batun ya kwana?
Lokacin da ya yi nasara a kotun koli, ko shauƙin yin nasarar ne ko kuma menene, ya yi wani batu da ya ce zai kafa kwamiti na amintattu na tsofaffin gwamnoni da duk masu ruwa da tsaki da sarakuna da duk wanda ya kamata a kafa kwamitin nan za a kafa don a baiwa gwamnatin Kano shawara domin ta ga yadda za ta tafiyar da al'amarinta domin a yi ingantacciyar gwamnati. Abin da nake so in tambaya shine, shin an kafa wannan kwamitin? Duk da dai na ji kafin wannan lokacin mai girma Madugu ya fito ya soki wannan abin. Mu abin da muke kallo shine dalilin da yasa gwamnatin Kano ta kasa kafa wannan kwamiti. Idan an kafa kwamitin na nan, su waye da waye a ciki, wace irin shawara suke bayarwa? Domin abin da nake tunani, inda tsofaffin gwamnoni da masu ruwa da tsaki da masu mutunci da daraja suna cikin wannan kwamitin, na yi imani ba za su bar wannan gwamnatin ta ringa tafiya biri a yashi ba. In kuwa an kafa kwamitin har da gaske ne ana ɗaukan shawarwarin su, a ce irin su Malam Ibrahim Shekarau, irin su mai girma tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, da tsofaffin mataimakan gwamnoni da sarakuna da malaman addini da sauran mutane za su ba da shawara, ba yadda za a yi gwamnatin ta ringa kaucewa daga kan muradin da al'umma suka zaɓe ta saboda wannan.
Yayin da Sale Kala Kawo, shugaban ƙungiyar APC Media Forum, ke yin wancan tuni ga gwamnatin jihar Kano, bari mu ɗauki kalaman Injiniya Hussaini Aliyu Kofar Kabuga, wanda ya sake zuwa da yin tuni ga gwamnatin ta jihar Kano kan gyaran titin Rafin Ɗan Nana, Tudun Yola, Rimin Auzunawa da gwamnatin ta yi watsi da shi, domin akwai buƙatar a waiwayi yadda aka fara ɗauko wancan aiki, la'akari da lalacewar da titin yayi, musamman a wannan yanayi na damuna da aka shigo.
Mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, yau ma na zo ina maka tuni akan wannan titin da ita shi daga kan Rafin Ɗan Nana ya je ya haɗe da titin Rimin Auzunawa. Jiya lokacin da aka fito aka yi ruwan nan, mai girma gwamna, na tausaya wa jarirai, na tausaya wa tsofaffi, na tausaya wa ƙananan yara. Yau an wayi gari yan jam'iyyar APC sai dakon katakwaye suke da sunan za su zo su haɗa jirgin kwale-kwale. Jiya abubuwan da ake faɗa akan gwamnatin mu akan wannan titin, mai girma gwamna, abin nan bai min daɗi ba. Mai girma gwamna, idan ɗan kwangilar da yake wannan aikin ba zai iya ba, a ɗauko wani ɗan kwangila a bashi. Idan kuma gwamnatin baya ce ta kuskure, mai girma gwamna, kada a fito a hukunta al'umma da laifin da ba su suka fito suka ba. Jiya na tausaya wa al'umma yadda naga suna fama da wannan titin. Mai girma gwamna, na faɗa maka cewar mutane da suke fakewa da harkar rashin tsaro a wannan hanyar ana fama da kwacen waya. Kada fa wata ran a zo a rasa rai, mai girma gwamna, idan aka ce wannan hanyar ba a iya samu a zo a wuce yadda ya kamata. Mai girma gwamna, za a dinga fuskantar rashin tsaro, za a dinga zalunta al'ummar da suke wucewa akan wannan hanyar. Ina kwakulo wa gwamna abubuwan da suka dace da abubuwan da basu dace ba. Wannan ta sa maimakon a zo a rasa rayuka, mutane fa marasa gaskiya fa sun fi son irin wannan hanyar da ba a iya samu a wuce idan matsala ta zo ta afku.
To Adamu, ba wai ga iya Injiniya Hussein Aliyu Kofar Kabuga ba fa. Maganan tintintini ga mai girma gwamnan suna da yawa. Domin shi ma Munzali Bashir Ɗayyabu kira ya zo yi ga gwamnatin jihar Kano akan cewa ta taka abubuwan da ke faruwa a yankin Dausayi birki, kasancewar wasu 'yan awon igiya suna yanka gonaki da filayen mutane ba bisa ka'ida ba. Bari mu ji daga bakin shi.
A madadin mutanen Dausayi Layout da kewaye gaba ɗaya, muna kira ga gwamnatin jihar Kano ta takawa wannan kura da take yawan shigowa Dausayi Layout, domin wasu mutane suna zuwa suna samun flotan al'umma, suna sharewa, suna maida su awon igiya. Mu ba masu ɗaukan doka ne a hannu ba, muna da takardu full awon gwamnati da kuma takardar izinin gini na KNUPDA. Muna zuwa muna neman izinin gini, wani ya je ya nemi bensin ya kewaye bensin famin, wani kuma ya je ya nemi takardar izinin gini. Suna zuwa suna hawa kan Mu suna yin al'amura. Muna kira ga gwamnatin jihar Kano da hukumar KNUPDA da kuma Land and Survey shigo wannan al'amari, a zo a duba mutanen nan. Kai musu magana su ce ai gonar su ce aka karɓa aka yanka, ba a biya su diya ba.
Nuna muku wasu takardu da suke nuna cewa waɗannan gonakin mallakin su ne, koko kawai haka sama ta kasu kawai suka fara yayyanka filaye?
Ba wata takarda da suke nuna mana, kawai su suna cewa gona ce suka siya a gurin magada, saboda haka an yanka guri ba a ba su diya ba. Shikenan abin da suke gaya mana. Amma muna kira ga hukuma, kada abin nan ya zo ya zama fitina. Ka zo ka mallaki kayanka, komai da komai, kana bin tsari, amma ana zuwa ana maida mutane fulotai awon igiya. In ka zo kai magana su sa wata hukuma su zo su kama ka su ma barazana. Ni ɗin nan an kama ni, an je an barazana wai na daina zuwa kan kayana.
Abdullahi, ba wai ga iya Munzali Bashir Ɗayyabu da yake yin koke ga gwamnatin jihar Kano da ta taka wa abin da yake faruwa ga waɗanda suke yanka ba bisa ka'ida a filayen da ke Dausayi ba. Akwai Ali Umar Dawanau wanda ake kiransa da Uban Dawa daga yankin ƙaramar hukumar Dawakin Tofa.
Haka.
Shi ma ya zo da makamantan irin wancan koke, amma shi nasa na neman ɗauki ne akan waɗansu mutane da ke ƙoƙarin hana ci gaba da biyan kuɗaɗen da gwamnati take biya ga masu filaye a yankin Dawanau da ke ƙaramar hukumar ta Dawakin Tofa.
Ya kira da mai girma gwamna a bincika wannan abu da ke faruwa a Dawanau. Mu masu filaye a Dawanau muna neman ɗaukinka domin an zo ana biyan mu kuɗaɗe, amma wasu sun ce wai gwamnati ce ta ce a dakatar. Ya ilahil alamina, ya za a ce gwamnatin da take da gata mai ƙaramin ƙarfi za ta hana biyan waɗannan kuɗaɗe? Domin dai mai girma gwamna, mun san ka da ƙoƙari wajen ganin ka ƙwato masu ƙaramin ƙarfi haƙƙin su, kuma ya za a ce waɗannan mutane da ke ƙoƙarin ɓata maka suna cewar su ne suka ce a zo a yi wannan abu? Ya mai girma gwamna, ka bincika wannan abu. Ko da tsohuwar gwamnati ma ta Ganduje ta bari an biya wannan kuɗaɗe, ballantana gwamnatin da talakawa suke da kyakkyawan zato a kanta, suke da burin ta ci gaba da tallafawa al'umma. Ya mai girma gwamna, waɗannan filaye da kake gani galibin mu marayu ne, wasu kuma iyayen marayu ne. Muka tattara ɗan naira da kwabo muka mallaka, aikin jirgi ya biyo ta kai, kuma gashi an zo an fara bin mu. Tuni ma an ce a je banki za a bibiya wannan kuɗaɗe, to wasu sun ce wai daga gwamnati suke, ba mu sani ba gwamnatin jiha ce ko ta ƙaramar hukuma ce, wai a dakata a daina wannan biyan wannan kuɗi. Dan haka nake kira mai girma gwamna a duba, dan kada su ɓata maka suna su yi amfani da rigarka su zo su ce kai ka ce a daina wannan abu. Girma gwamna, a kawo mana ɗauki.
Aliyu Umar Dawanau kenan mai lakabin Uban Dawa. To shi kuwa Mujittafa Tafaral ya zo ne domin ya jajantawa abokinsa na siyasa kan irin watsin da gwamnatin Kano ta NNPP ta yi da shi bayan da duk wahalta matan da ya har ma yake mika masa goron gayyata kan cewa ya kamata lokaci yayi da zai dawo gidan siyasar gidan Sanata Barau I Jibrin domin samun kyakkyawar makoma.
Ko wani abokina Hassan Wanzan Kabasawa, sarkin yaƙi ne, ba abin da baya mutane, yana da mutane gari ya guda a hannunsa, amma wallahi na tausaya maka, ya ɗauko kwantan kayan gwari, kuma kwanan nan kuma an zuba shi a shara ba a ta gwarin nan yanzu. To tausaya mana nake wallahi Allah, ko zo a tafiyar da shi gidan Barau ne, mu muna neman sa, mun san amfanin sa, ina da yara.
Yanzu to shi ya faɗa ma ya ce ba a yi da shi a ita jami'ar NN.
To ai wallahi ba su ba neman magana tun ana zaɓen sai to mu tafi, to mu tafi, sai bai to ba.
Ina zai to?
Cikin jam'iyyar APC zai to.
To sai je bi jam'iyyar da bata da gwamnati?
Abin bisin gani wallahi shi Barau ma ne mota ake bayarwa.
Kai ina taka motar?
Tana zuwa wallahi.
Taka bata nuna a hannunka ba, kuma sai ka jawo shi watakila ya bi babu.
A bai bi babu wallahi, wallahi sai an bashi, ana san amfanin sa.
A wanda ka bashi a jam'iyyar sa ta
A tausaya mana nake wallahi Allah, kuma duk ya cinye kayan sa, duk kayan sa ya kare, ya je musu wahala, ba abin da suka yi masa.
A wace irin wahala ya musu?
Gashi nan kuwa kaga buga masa bana komai shine ko taro a je ga banoni ya babba, duk an kima komai da komai a cikin jama'a, a cikin jam'iyyar tasu.
Shi ya ce ma ba a yi masa ba.
Wallahi ba a yi masa, gashi nan ya ta kuɗe ma sai ya wake da ta kwanto guda aka ba abin da suke masa.
Idan kuma cin hatsi ne fa, watakila jira yake idan ƙarshen gwamnatin ta zo kuma ya fito da abubuwan da ya samu.
Wallahi ba abin da za su yi masa wannan.
To amma ai baka je ya koka ba.
Wallahi kuna ta kuka kin na san hannun kana akwai ake ta yi ya koka ma yake ta mai ya saka ra'ayin mana ce ka zo mu tafi Barau Maliya.
To watakila ba da kafa ne ba za ka dan bari watakila nan gaba kaɗan idan an tura za a kira shi a yi da shi ba.
Ga dai wallahi gashin sun zo sun rusa gwamnatin tasu.
Abdullahi, da yake Mujittafa ta faral kasan batu yake yi na kan waɗanda suka tura mota take bulbule su da hayaƙi.
Ta basu ba.
Mu leƙa yankin ƙananan hukumomin Dawakin Kudu da Warawa.
Wannan gaskiya ne, tunda su ma kusan maganar da ya ce, inda za mu saurari kalaman Biliya Abubakar Gogel, ɗan gwagwarmaya a gidan Barista Hassan, wakilin ƙananan hukumomin Dawakin Kudu da Warawa.
Ya zo da yin kira ne da gwamnan jihar Kano da ya waiwai mutanen da suka ba da gudunmawa har aka kai ga nasara na kafa gwamnatin Kwankwasiya, waɗanda a halin yanzu suke fuskantar gori daga abokanan hamayyarsu.
Musamman a yankin nasu na Warawa da Dawakin Kudu.
Shi mai girma gwamna ya zo Wara ya gani inda Honorable Ibrahim Abdul Madari, ɗan takarar majalisar jiha, ya fito da al'umma. Ba a taɓa fitar da al'umma irin da mai girma gwamna ya zo gurawa ba. Amma a zo a ce yau an kafa gwamnatin nan a ƙaramar hukumar Warawa, saboda shekara da shekaru al'ummar Dawakin Kudu suna ware mu. Sun yi ɗan majalisar jiha shekara 12 bai taimaki Warawa ba. An zo an kafa gwamnatin Kwankwasiya, Honorable Ibrahim Madari ya fito, wasu 'yan baki da kudu sun zo sun yi abin da aka yi. An zo an yi abin da aka yi, bai samu ɗan majalisar jiha ba. Honorable Ibrahim Madari a ƙaramar hukumar Warawa shine jagora yake taimaka al'umma. Amma a zo an ba da mukamai a gwamnatin jihar Kano, a cewa an ba da kwamishina. Mai girma gwamna, ban taɓa tunanin ba za a ƙoƙarin hukumar Warawa kwamishina wanda ba samu majalisar jiha ba.
Wataƙila baka gani an riga an auna nauyin ku ne a siyasance, an ga kamar ko an ba ku ma kwamishinan ba za ta canja zani ba.
Al'umma ƙaramar hukumar Warawa, shi mai girma gwamna ya zo ya ga yadda al'umma ƙaramar hukumar Warawa suka fito, duk matasan Wara yawancin su gaba ɗayan su 'yan Kwankwasiya ne. Amma yau a zo a ce Honorable Ibrahim Abdul Madari, ban taɓa tunanin mai girma gwamna za a yi kwamishina a ɗauki ma wani from Norway, wani banki yake ko menene, a bashi wani kwamishina wanda baya taimakon al'umma. Mai girma gwamna, ka taimaki wannan ɗan takarar namu da Allah bai sa ya ci ba. Honorable Ibrahim Madari shi ke taimakon al'umma. Duk jagororin Wara ba nake ɗaukar taimako daga 10,000, abin daga 50,000 zuwa 100 a jagororin Wara ba mai iya, amma Ibrahim Madari iya taimakon al'umma.
Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
To Adamu, kaji kalaman na Biliya Abubakar Gogel, wanda ke matsayin ɗan gwagwarmaya a gidan Barista Hassan, wakilin ƙananan hukumomin Dawakin Kudu da Warawa.
Kuma Abdullahi, da wannan zan barka kai sallama da masu sauraro.
To a madadin shi Adam Suleiman da muka gabatar da shirin tare da kuma sauran 'yan uwa abokan aiki, Salisu Baffayo, Murtala Abdullahi Dan Sudu, dukkanin magarkashin jagorancin Nasir Salisu Zango. Umma Suleiman Sagagi ce ki sada mu da ku a koda yaushe. Sunana Abdullahi Lawal Dalhatu nake cewa mai hutun ƙarshen mako lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.